Lillahi. Amarya. Amarya.
Na'am.
A.
Daddy, ka dawo?
Wallahi na dawo.
Sannu da zuwa.
Kai.
Ai in ɗauko ma abin zama ka zauna mana.
A'a, ai bashi, ai ni dai ba.
Gaskiya ka zauna.
To.
Zauna. Gara ni na yi tsaye ai.
A'a, to ai kya yi tsaye, ke ma zauna.
A da Allah ka zauna.
To ni ma ba zan zauna ba, biki san me na siyo bane ba.
To shi kenan. Bari na zauna. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kai. Amarya.
Sannu da zuwa.
Allah miki albarka.
Allah sarki.
Allah ya sanya ki a aljannar Firdausi.
Amin, Allah isa kar kai min kishiya.
Ai bara ki ji. Jiyan nan wallahi ni da a ce ni nake ba wa mutum Senate President ta mata.
Na ji kunya.
Wala da tuni na dora ki akan Senate President. Wallahi Allah. Amma kuma ni na san cewa ana hasada da wannan auren namu.
Sosai ma.
Tunda kin ga tunda na rasa na kasa darakta Ji Sharif. Sai na san cewa wa akwai wani bita da kulle da yake ƙoƙarin ya kulla mun.
Gaskiya.
Kin san ba a zauna haka ba, tsayawa zai zuba ya ga kina ƙoshi ko ba kya ƙoshi, kina cin abinci ko ba kya cin abinci. To na riga Bal- bal.
Haka fa zai ta gani na ina hawa kamar farashi.
Alhamdulillah. To ina so duk ran da zaki koma gida a tabbatar da cewa na iya kiwo.
Gaskiya.
A tabbatar da cewa an kaki gidan Alhajiji, Alhajiji na Buraska ango.
Gaskiya.
To abin da yake faruwa, duk da yanzu ma na ɗan ji haushi, kin san ba mu jima da wannan abun ba aka shiga lockdown.
Gaskiya.
To na tanadi kayan abinci na wanda na san cewa ko a gama lockdown ko kar a gama lockdown ko a ƙara wani satin ko su buɗe, ba ki da matsala abinci. Abinci nake sosai ba za mu jima da kayayyakin abinci wallahi. Ai yar kwaisa, kina bala'in son kwai wallahi. Ga wannan yar kwaisa, a sa shi a albasa ya ji albasa sosai ya turara makota, makota su san an kawo amarya unguwan nan. Rike wannan. Eh, yar kwaisa. Wannan kuma da Allah a yi a ringa adana shi da kyau. Wallahi original gangariya. Gangariyan gangariyan manja ne, a yi mana dafa duka jollof. A yi jollof wannan kuma a soya shi. Eh, shi ne kuma na ce don dai in ƙara burge ki. Don ƙara burge ki. Kin ga wannan? A zuba shi a miya a yi dafa duka kuma a rinka cancana shi. Abinda nake so ki mai, ki samu ɗan zare da allura ki huda ki rime kamar yadda ake yin laya. Idan za ki miya ki ɗan karkaɗa shi, ki karkaɗa shi, sai ki jijjine, sai ki katse ki goga a cikin tukunyar ki rataye shi a jiki. Ai za ki ga ƙusoshi daga kicin ɗin.
Shi dunkulen?
Za ki ga ƙusoshi na bubbuga.
Shi dunkulen mai gida biyu zan raba shi idan zan yi girki?
A'a, wannan sai fa wannan ya ƙare sai ki amfani da wannan.
La sharika lahu.
Yar kwaisa, ai ina ji da ke yar kwaisa. Ga kuma ai yar kwaisa, ina ji da ke. Kin ga wannan, idan Allah ya taimake mu sai mu cinye sati ɗaya da ita. Ki rinka ga auki ga daɗi. Da safe ki zari ƙwalli 10 ko 8. Yar kwaisa.
Na rantse da Allah a gidanmu ni kaɗai nake cinye leda ɗaya ta taliya. Wallahi kullum ɗaya nake ci ni kaɗai a plate. Kuma ka kawo min taliya guda ɗaya ka ce so shida zan dafa.
Yar kwaisa. Yar kwaisa. Yar kwaisa, ke fa da nake zuwa gurin ki kika yi min bayani kika ce indomi ma ƙwaya ɗaya sai ta miki kwana 7.
Raina ɓaci yake in naga taliyar nan ƙwaya ɗaya.
Yar kwaisa. Yar kwaisa. Bismillah yar kwaisa.
Wallahi so shida nake cin abinci a gida.
Sai yanzu yar kwaisa kin rena wannan abun ka soma shi da ne miki na angwanci na amare.
Taliya ɗaya Kwana 6. Wallahi gara in tafi gida.
La ilaha illallah Muhammadar. Kai shi sa dama wallahi ɗan Najeriya aka ce ma duk inda ka gan shi sai ka gane shi. Yanzu kina amarya, yanzu in yi miki wannan mamakon siyayyar, amma biki rena. Nawa yanzu na sai wannan abin? Naira jaka guda haka na bayar. Kwan amarci na kawo miki wannan, amma shi ma ki bi rena yar kwaisa. Na zage jiki na sai miki manjan ₦50, amma ki ƙi dogaro da Allah. Magi haka na ba da wazo biya, amma shi ma biki kare na yar kwaisa. To shikenan, tun da haka kike so, zan mayar da kayan, sai in ga irin abubuwan da ke za ki kawo daga gidanku a dafa.